Mene? Ni zan ba ku labari a kaina. Ni fa a lokacin da saurayina za mu shigo ɗaki da shi, na zo na zauna a kujera, zai siyo min lemu, su kayan fruit masu daɗi, su kaya dai wanda zai ƙara min sperm ɗina, wanda zan ji daɗi, wanda shi ma ya ci ya ƙara mai sperm ɗin shi. Ina sperm ɗin namiji yayi kauri, yayi ƙarfi hakan nan, yayi ƙarfi ko irin ya ɗan ciki hakan nan, za ki ji sperm ɗin ma sai ki ji a cikin ki ma yana miki daɗi, ba ma lallai sai kin gan shi ya fito waje ba. Ina matan da idan aka ci su wai sai su tashi wai sperm ɗin ya fito waje? Kar ku yi haka, wannan mata kuke badawa. Idan mijinki ya ci ki ko saurayinki ya ci ki, kar ki yarda ki ce wai bari ki je ki ɗan tsuguna ko kuma ki ɗan tashi sperm ɗin ya fito. Ba haka zaki ba. Idan ya gama cin ki, zaki kwanta ne ki riƙe shi da ƙarfi a kanki. Ba za ki yarda wannan sperm ɗin ya fito ba. Idan ya fito, kin sha wahalan banza kenan, wato kin bada mata. A lokacin da ya sa wannan buran ya ci ya ci ki, kin ji daɗi, shi ma ya ji daɗi, kin yi releasing, shi ma ya yi releasing. Sai ki kama shi da ƙarfi, kar ki yadda ki sake shi, ki ajiye wannan buran a cikin nan gindin ɗakin nan, ki ajiye ta a ciki, kar ki yadda ya fitar da shi. A lokacin da kuma ya tashi fitarwa, za ki ji wata daɗi,